Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan karanto muku shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da jaridar Cryptopolitan, inda suka kawo labarin cewa wato Binance Labs sun yi investing na dala miliyan 5 a cikin wannan token ɗin na CRV, wato wannan coins ɗin na wannan decentralized exchange ɗin mai suna Cube Finance, don support na shi coins ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan kamfanin da suke haƙar ma'adanai na bitcoins mai suna Riot, wato kusan a second quarter ɗin nan da ya wuce sun ɗan maida asara sakamakon ɗan irin riba da suka samu a cikin wato second quarter da muka wuce. Sai kuma nan wato top 3, wato coins ƙwaya uku waɗanda suke ƙasa da wato dala 1, wadda ake ganin a next bull run da za a shiga akwai yiwuwar su ba da riba yadda ya kamata sosai sosai, wadda ya kamata mutane su sanya ido a kansu, wadda a cikinsu daga farko na farko shine akwai wato Ripple, sai kuma wato Digitot, sai kuma wato Matic, wato Polygon Matic. Waɗannan su ne wato kusan coins ƙwaya uku wadda ake ta sanya ido a kansu, wadda masana suke ganin idan har aka shiga wato next bull run akwai yiwuwar su motsa yadda ya kamata. Sai kuma nan wato Najeriya ta yi adopting na blockchain don wato irin magance ko kuma faɗa da irin wato abin da ya shafi certificate na ƙarya, wato dai don tantance certificate na ƙarya a faɗin ƙasar, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Gemini sun sanar da wato goyon bayansu ga Ripple Ledger, inda kuma exchange ɗin yanzu ta ba da dama mutum, wato sun ƙara listing dai na Ripple, wadda yanzu mutum zai iya wato depositing na Ripple a kan ita exchange ɗin, inda suka yi alkawarin kuma nan ba da jimawa ba wato za a fara trading na Ripple a kan ita exchange ɗin, wadda wannan nasarori ne duka Ripple yake ta samu. Wannan inda Crypto Potato ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato a yanayin data da wato sentiment suka bayyana sun nuna cewa wato kusan wato 34.6, wato kaso 34.6 na wato supply na wato Ethereum, wadda kusan darajarsu ta kai dala biliyan 5.2, wato kusan galibinsu manya-manyan holders na wato manya-manyan waɗanda suke holding na wannan coins na Ethereum, galibinsu ma exchange ne, wadda kusan wato a cikin manyan exchange ɗin da suke riƙe da wato Ethereum akwai wannan exchange ɗin ta Binance, akwai Kraken, akwai Bitfinex, wadda kusan dai wato shi Ethereum kusan manyan holders nashi exchange ne da dama suke holding nashi daga cikin manya-manyan wato addresses da suke riƙe da shi Ethereum ɗin, wadda hakan yake nuna kusan wato ya samu support daga exchange da dama. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan suka daɗa kawo labarin cewa wato ita ma dai ƙasar Argentina ta shiga jerin wato ƙasashen da suke investigation a kan wannan sabon project ɗin mai suna WorldCoin, sakamakon kusan wato dai kamar yadda na gaya a baya, shi wannan coins na WorldCoins wato kusan sun kawo mai wani tsare-tsare wanda suna ganin zai kawo wato kaman sauƙi tsakanin wato ko kuma ma'amala tsakanin AI, wato artificial intelligence, da kuma ɗan adam, wadda kusan dama kamfanin da suka ƙirƙiri wato shi coins ɗin, wato kamfanin ko kuma co-founder ɗin shine wato mamallakin wannan kamfanin na OpenAI, wato Open Artificial Intelligence, wadda kuma shine yake da ChatGPT na wato, wadda kusan sakamakon haka shi ya sa wato yanayin wato ƙasashe suke ta bincike a kan coins ɗin kafin su ba da dama a fara amfani da shi, wadda kusan wasu ƙasashen sun ma dakatar baki ɗaya, wasu kuma suke bincike a kai kafin su zo su bayyana sakamako.
Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato wani wanda ya mallaki Bitcoins tun shekara 13 baya, wato fa ya samu mugun riba duk da yanayin kasuwan nan da ake ciki, wadda gashi nan wato kusan ya mallaki Bitcoins ƙwaya 150 lokacin yana 0.13 dala, wadda kusan ya riƙe shi har tsawon shekara 13. A yanzu ya sai da shi a kan dala miliyan 6.5, wato kusan ya samu riba ba a magana, wadda kusan ribar da ya samu ta haura dala miliyan 5 ma, wadda hakan yake nuna irin juriya da holding ɗin da ya yi. Sai kuma nan inda Bitcoin Magazine suka kawo labarin cewa wato yanzu fa kusan addresses da suke holding na Bitcoin sama da 0.01, wato kusan yanzu sun haura ƙwaya miliyan 12, wadda hakan yake nuna cewa kusan wato masu ɗan ƙananan kuɗaɗe ko kuma masu riƙe da Bitcoins fa suna ta ƙaruwa, wadda kusan gashi nan tun daga 2012 kullum wato abun ƙara ƙaruwa yake, ana ta samun masu riƙe da Bitcoins ɗin, wadda yanzu kusan suka haura mutane addresses miliyan 12, wadda lalle wato kasuwar cryptocurrency kullum tana ƙara ƙaruwa. Kamar yadda Satoshi Nakamoto ya faɗa, wato kusan za a zo wani lokacin da ba inda Bitcoin bare leƙa lungu da saƙo ba, wadda kusan dai ko da a ce ya ɓuya ko kuma ko da a ce baya raye, burin shi yana ta cika fa. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka daɗa kawo labarin cewa wato fa fitowar Consumer Price Index na ƙasar Amurka kusan a wannan lokacin, sakamakon wato an samu ƙaruwa na wato yanayin wato hauhawan farashi na inflation, wato kusan wato Bitcoins bai wani motsa ba, inda gaba ɗaya wato bai fi ƙara dala 50 ya yi ba a fitowar wannan report ɗin na Consumer Price Index, wadda galibi kusan idan wannan report ɗin ya fito yakan taimaka wajen motsawar kasuwan ko kuma faɗuwanta. Sai kuma nan inda Udo Today suka kawo labarin cewa wato wannan shahararren trading platform ɗin, wato Robinhood, wato yanzu kusan suna riƙe da tiriliyan 20 na Shiba Inu, wadda kuma suke riƙe da wato Doge adadi mai yawa a kan ita wannan wato dandalin nasu, wadda kuma kusan galibi wannan wato trading platform ɗin galibinsu waɗanda suke da wato share a ciki manyan kamfaninnuwa ne, wadda ga nan inda Lola Crypto suka ta bayyana, wadda kusan top 10 wadda suke da wato share a ciki akwai wato Vanguard Group, akwai Ark Investment, akwai Nikko Asset Management, akwai BlackRock da kanta, akwai Fidelity, wadda kusan galibin su ne manya-manyan wato kamfaninnuwa da suke da hannun jari, wadda kusan yanzu yanayin yadda kusan tiriliyan 20 na Shiba Inu a kai yake nuna cewa fa akwai yiwuwar a samu motsawa farashi na shi wannan coins ɗin na Shiba Inu, wadda gashi nan Doge ma kusan suna riƙe da ƙwaya biliyan 38, wadda ya kai kusan 27 percentage na wato gaba ɗaya circulating supply na Doge ɗin ma, wadda kusan lalle sun wato lalle masu kuɗaɗe a kan wannan decentralized, wato wadda suke da kuɗaɗe a kan wannan, sorry, a kan wannan trading platform ɗin, lalle kusan sun mallaki waɗannan coins ɗin ƙwaya biyu sosai sosai. Sai kuma nan inda Udo Today suka daɗa kawo labarin cewa wato active addresses na Ripple kusan babu zato babu tsammani sun ƙaru sosai sosai, inda yanzu suka haura ƙwaya 200,000. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.